Yana daga cikin rahamar Allah ga bayi da ya buɗe ƙofar tuba. Ba a ce laifin nan in ka yi shi sau uku ko sau bakwai an rufe ƙofa ba. La ilaha illallah. Duk ran da ka tuba tuba ta gaskiya, Allah zai karɓi tuba. Idan laifin annabi ya ce ya cika sama da ƙasa, za a yafi. Wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan.
تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagafarun, ni mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau, sun mahtada, sannan ya kama hanyar shari'a. Allah ce ina da yawan gafara. Shi yasa shi Allah mutum ko bai son ka, in Allah yana son ka magana ya kare. Eh mana. Ai ba abin da za mu yi godiya ma Allah da shi wallahi kamar mu bi Allah. Saboda ya ma goma ta arziki. Ba abin da Allah ya rage ka da shi. Babu, ba abin da ya rage ka da shi. Idan wani abu ne ka ga bai baka ba, wallahi akwai hikima wajen hana ka abu. Akwai hikima. Amma ba wai don a kuntata maka a bata maka rai ba, akwai hikima. In ka ga an baka akwai hikima a cikin baka ne. To annabi Adam da matarsa na Hawwa sun ci itaciya. Sannan sun tuba ga Allah kan cin wannan itaciya da suka yi. Sannan Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani ya karɓi tubansu. Fataba alaihi. Ya karɓi tubansa, ya karɓi tuban matarsa. Wannan gaba abin da take nuna mana kenan, ko da shaiɗan ya yi galaba a kanka kuma yau sai ka samu kanka akan wani saƙon Allah, to ka gaggauta tuba. Ka gaggauta tuba. In ka tuba kuma Allah zai yafe maka. In ka tuba Allah zai yafe maka. Yanzu kaga an karrama annabi Adam, an karrama 'ya'yan annabi Adam. Shaiɗan ya yi hasada ta wannan karramawa, ya yi alwashi zai ɓatar da 'ya'yan annabi Adam. Ya faɗi hanyoyi da zai bi don ɓatar da 'ya'yan annabi Adam. Allah sai ya gaya mana abin da ya faɗa da hanyoyin da zai bi. An yi mana gata ko ba a yi ba? Sannan idan ya bi hanyar kuma ya sa ka aikata aikin, in ka tuba Allah ce kuma dan yafi. To sai Allah ya ce,
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala, sai Allah ya ce, ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce ma annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa, to ku sauka daga gidan aljanna. Yanzu kuma akwai jarrabawa babba a ƙasa. A wani guri ce qala habita, kai da matarka ku sauka. A nan ihbitu, da kai da matarka da Iblis ɗin duka ku sauka duniya. Allahu akbar. Allah ya ce qala habitu, ku sauko, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku ga sashi abokan gaba ne. Allah ya ce ku riƙe wannan wasiya da kyau. Iblis maƙiyinku ne, maƙiyi na gidi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa.
لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaitana lakum aduwwun. Allah ya ce lalle shaiɗan gare ku maƙiyi ne, fattakiduhu aduwa. Allah ya ce ku riƙe shi maƙiyi na gaske. Wannan ƙiyayyar fa, wannan ƙiyayyar Allah ne da kansa ya kullata, ya ce ku yi ta da gaske. Inna shaitana lakum aduwwun, sai ce fattakiduhu aduwa, ku riƙe shi abokin gaba, ku riƙe shi da adawa sosai. Duk inda ya ce kudu ku ce arewa, in ya ce yamma ku ce gaba. Allah ya ce ba'adukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Allah ce kuna da wajen da za ku gudanar da rayuwarku a bayan ƙasa, inda za ku yi noma, inda za ku yi kiwo, inda za ku gina gidajenku, inda za ku gudanar da rayuwarku. Allah ce na shirya muku shi a bayan ƙasa, wa mata'un ilahin, da kuma abin da za ku yi walwalarku da shi, ku ji daɗinku na rayuwa da shi har zuwa kuma lokacin da ajali zai kare. Allah ce na shirya muku. Allah ce a sauka. Malam, kai kana jin an ce a sauko, ai ka san sai an buga noma. Eh. Eh. Shi yasa mafi girman manufa da za ta zama ita ce ta farko a rayuwarka shine komawa gidan aljanna. Duk abin da ka sa a gaba ba wannan ba, wallahi ɓata lokacin ka. Kala Allah ya ce fiha tahayuna, a cikin wannan duniyar za ku rayu, wa fiha tamutuna, a ciki za ku yi ta mutuwa, wa minha tukhrajun, kuma daga cikin wannan ƙasar da kuka rayu a kanta aka bisne ku a cikinta, daga ciki za a fito da ku ranar alkiyama. Kaga minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce to a ciki za ku rayu, a ciki kuma za a yi ta mutuwa, a ciki kuma za a sake ta da ku. Allah ya ce ma annabi Adam da matarsa a sauko. Ya ce mai Iblis ya fita daga cikin gidan aljanna. To ga mu nan a bayan ƙasa. Iblis yana nan ko bai nan? Yana nan. Yana nan. Duk lokacin da ka ji wani abu na ƙetare iyaka, taka wata doka daga cikin dokokin Allah, to ya matse ka ne. Wa in ma yanzagannaka minash shaitani nasgun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Wani ya zo yake tambaya na,